Dandalin matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasaharsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin shirin Dandalin Matasa, wanda muke tattauna akan yadda mutum zai iya amfani da intanet wajen bunƙasa kasuwancin shi da kuma jan hankali game da faɗawa gadar zare, gadar da ba ta ɓullewa. Malam Saifullahi, muna maka barka da dawowa.
Muna godiya.
To Malam Awwal, kai ma muna maka barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
To barkanmu.
To Malam Awwal, kafin mu tafi hutun rabin lokaci kana mana bayani yanda ake amfani da wannan hanya wajen cutar da mutane.
Haka yake.
Ta.
So daga cikin hanyoyin da suke amfani da su, za su fara duba su ga kai wani irin son rai ne da kai irin son zuciya da za ka fara shiga hannunsu. Kai ka san wannan kasuwar tasu ba zuwa ne na kasa ba, ba kuma siya ne ba.
Na. Na.
Idan muka magana ta kasuwa a matsala ta fuskar addini ko fuskar boko, abu ne ake magana na siya da siyarwa.
Mm. Mm.
To kai baka siya ba kuma kai baka siyar ba.
Mm.
Sannan kuma akwai tsari da ake yin sa na hannun jari.
Mm.
Kuma kai ka san cewa wannan ba hannun jari ne na gaskiya ba.
Na.
Idan ko hannun jari ne, wannan wani irin kasuwanci ne?
Mm. Wanda shi ba
Ya kamata in fara tambayar kaina. Shi wannan kasuwanci fa ba a faɗuwa.
Kullum riba ce kawai.
An tabbatar maka da cewa akwai riba, wanda kasuwanci ba haka yake ba.
Mm. Mm.
Ko ba komai komai, wata ran riba takan hau, wata ran ta sauka.
Takan sauka. Mm.
In ma ba a magana faɗuwa ba, riba za ta iya sauka ko ko a faɗi ma gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Mm.
So amma yauwa shine alhamdulillah kuɗin sun dawo.
Wataran ma in aka samu aka mai da kuɗi ma sai a gode wa Allah. Mm. Gaskiya.
To amma a irin wannan za a magana ta hannun jari, kai ko kwandala baka zo ka zuba wanda misali kake magana za ka faɗi ko ka ci riba ba.
Mm.
A kai magana kake ta kullum kullum sai an ninka ma, babu kaddara a tafiyar.
Mm. Mm.
To tun daga nan gurin ka san an sami kuskure.
Mm.
Sannan mutane ya kamata a ce duk lokacin da aka fara kasuwanci ma ka tuntuɓi malamai.
Na'am.
Menene fuskar addini game da wannan kasuwancin naka?
Mm. Game da kasuwancin da Mm. To.
Za ka iya shiga hannun da ko da a ce kana samun ribar amma kuma kasuwancin ma haramtacce kake yi.
Gaskiya ne.
So ya kamata mutane su ringa kula da waɗannan ɓangarorin. Na kamar waya tana shigowa.
Gaskiya. Mm. To ta ma katse na abin nan.
Yawwa.
Na'am.
So ya kamata mutane su ringa kula da waɗannan ɓangarori.
Gatanan tana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, barka da zuwa shirin Dandalin Matasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke tare kuma daga ina?
Wato sunana Ali Ya'u Gashuwa daga Gashuwa, jihar Yobe.
To Malam Ali, wacce gudunmawa za ka ba mu, da fatan ka ji abin da muke tattauna a kai.
Da hakika na ji abin da ake tattauna a kai. Ina yi wayannan manyan baki namu barka da zuwa.
Muna godiya.
To
Allah ya saka musu da alkhairi kuma da yadda suke wayar da kai ga mutane.
amin amin. Amin amin.
Amin amin.
Amin amin Malam Ali, wacce gudunmawa kake tafe da ita?
Kamar mun rasa shi ba.
To. To. Shikenan Malam Auwal.
Yawwa.
Na'am.
To idan ka duba ka kalli irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya matasa ba sa da buƙatar waɗannan abubuwan.
Mm.
Idan yanzu akwai mutumin da shi ya san cewa wani al'amarin ma a karan kansa ya san cewa ba sai ya ji wani malami ya gaya masa ba. Ya san cewa wannan haramtaccen al'amari yake ƙoƙarin shigar da kansa ciki. Amma za ka ga cewa shi ba fa ya buƙatar malamin da zai gaya masa wannan abin babu kyau, saboda shi ma ya san babu kyau.
Mm.
Buƙatar sa wai yayi sauri kafin abin nan ya rufe.
Kawai.
Ya ma san cewa abin zai rufe.
Mm.
Ya san cewa gada ta zare ce za ta iya tsinkiya.
Gaskiya.
Amma yana ƙoƙarin wai kafin mutane su yi nauyi a kanta bari ya maza maza ya wuce.
Ya maza shi ma ya ɗan shiga, ya yagi abin da ya yaga ya fita kafin.
Yawwa. Saboda akwai mutumin da ya zo ya same ni yake gaya min haka.
Mm.
Ai shi ma fa ya shiga waɗannan Inksme ɗin nan da aka rufe ɗin nan.
Abubuwa. Mm.
In ce to a garin ya ka shiga baka san me yake ce a ya fa sani.
Mm.
Tsaf ya san cewa wannan gada zare ce.
Mm.
Amma shi yana maza maza ne dan watakila idan yana kallo na san da shi nake.
Ya maza ya shiga.
Yana maza maza ne in ya karɓi kuɗin sai ya wuce kurin.
Eh, eh, sai zai, eh.
In ce to ya magana ko mutanen da kai ka kawo su bayan kasancewa wannan al'amarin zai faɗa da su za su cutu.
Mm. Gaskiya.
Ya magana ɗanan da ka kawo su, shi fa ba wannan ne abin da ya shafe shi ba.
Mm. Kawai shi dai ya samu.
Ya samu ya kuɗi da wurwuri kawai, dare ɗaya Allah kan yi bature.
Mm. Subhanallah.
Shi ne abin da matasan mai suka fi buƙata. Duk abin da zai zama na kasuwanci na gaskiya ana buƙatar haƙuri da juriya da jajircewa.
Mm. Mm. Na.
Akwai kasuwanci na online.
Mm.
Akwai kasuwanni na yanar gizo waɗanda za ka je ka rijista ma.
Mm. Na.
Ba kamar irin su misalin Facebook,
Mm.
Pink wane ne ɗin nan ba,
Mm.
A wannan Pinterest.
Pinterest ɗin nan, duk ba irin waɗannan ba.
Na.
A'a, kasuwanni ne sosai za ka je ka ga kaya, ka siya, ka biya kuɗinka kuma da katin naka ba tare da su ma waɗannan da ka sayi a wajensu sun ga menene sirrin katin ba.
Mm. Mm. Na. Mm. Kawai su dai abin da suka sani ka siya.
Kawai idan ka siya katin kuɗin naka zai shiga asusu.
Mm. Mm. Shi kenan. Mm.
Shikenan, wanda gwamnati ta mutanen Najeriya da gwamnatin duk duniya sun yarda da wannan al'amuran kuma sun yarda da cewa waɗannan mutanen da kai siya a wajensu Akwai privacy policy kenan.
Sun aminta da wannan. Mm. Mm.
Wannan katin naka ba sa kallon shi.
Na'am.
Kamar a nan Najeriya misali muna da payment gateway, ma'ana hanyar da kuɗaɗe suke shiga.
Mm. Mm.
Kamar kai zaka iya buɗe kasuwa ka ta yanar gizo.
Mm.
Kai ne kake sayar da shadda ko kayan kicin.
Mm.
Ka buɗe kasuwa ta yanar gizo, ka samu wani developer wanda ya iya haɗa waɗannan software ko waɗannan kasuwannin, ya haɗa maka ita, ya samar da waɗannan payment gateway ɗin ya saka ma a kai.
Mm. Ka dinga siyarwa. Tsarin. Mm. Na'am.
Kawai kai abin da kake buƙata, kai zaka ba wa gwamnati a gwamnatance da tsari kuma wanda gwamnati ta bayar, ka zuba tsarin ka na bankin ka a kai.
Mm. Mm. Mm.
Shi wanda zai siya kawai katinsa zai danna, automatic transaction zai shiga kuɗin.
Shikenan.
A ɗauka shi kuma zai ga eh wane ya siya kayanka a jihar Kano ko a jihar Yobe.
Gaskiya. Mm. Mm.
Waya ake kai kaya Yobe ko ya ake kai kaya Kano? Wataƙila ya kai kayan post office, daga nan su kira ka su baka kayanka.
Mm. Na'am.
Wataƙila kuma idan suna da wasu 'yan aiki, a ɗau 'yan aikin nan a jihar ƙofar gida a sallama a baka. Wannan na san kasuwanci ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi wanda ya sayar kasuwanci, kai da ka siya kasuwanci ne.
Na'am.
Amma a ci an karɓi kuɗin, za a ninninka maka su, kuma kai baka buƙatar maka san kasuwar da za yi.
Ba ka san kasuwar ba, ba ka san kuɗin ba. Mm.
Baka so.
Subhanallah.
Saboda kar wataƙila aka fara gaya maka ji ya saba wa addini ma gaba ɗaya.
Mm. Na'am.
Baka so a gaya ma wannan kasuwar.
To.
Kai dai buƙatar ka ka samu kai kuɗi daga yau zuwa gobe.
Mm. Gaskiya.
In ka fito sauran al'umma suna gaishe ka suna alhaji barka da dawowa, wanda kuma kuskure ne.
To Allah ya kiyaye. To Malam Saifullahi, bara mu zo tambayar da aka yi ta mutumin da zai yi amfani da irin wannan ana buƙatar kati.
Amin amin.
To yake tambaya game da dole ne sai an yi amfani da shi ne ko kuwa akwai wata hanya?
Dole ne mana.
To.
A yayin da ka je, kamar yadda wannan abokina yake faɗa, in za ka yi online transaction ai za ka sa card details ɗinka.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Akwai direct payment through bank ɗin.
Mm. Mm.
Akwai kuma pay with card da za ka biya da card ɗinka.
Eh.
Direct payment account number ne zai referring ɗinka da banki ka biya.
Mm. Na.
In card ne kuma card details ɗinka aka sa ka biya. To don haka shi ma wannan wanda zai wannan abun, ta ya zai samu kuɗi su shiga transaction ya shiga in baka sa card details ɗinka ba?
Na. Mm. Bayanan naka. Mm. Mm. Gaskiya.
Haka in za ka cira da card details ɗin naka za ka cira, kamar ATM ne.
Na.
In ba an yo yanzu an yi wanda za ka zo ka yi thumbprint ka cire an irinsa ba.
Da ake yin wannan cardless ɗin nan. Mm.
Da ai ka ga dole za ka sa kati, za ka sa pin ɗinka.
Mm.
Ko yanzu dai sai ya ƙara tambayar ka wasu details wanda zai gane lalle kai ne sannan shine.
Na. Gaskiya. Wanda zai fahimci kai ɗin ne. Mm.
To shine amma dalilai kamar harkar ɗiba kuɗaɗen mutane kamar yadda wannan mai tambaya yayi.
Mm. Mm.
Idan ka ga form ka cike, ka sa BVN ɗinka, ka sa account number ɗinka, iya su kaɗai BVN da account number, ba wanda zai taɓa account ɗinka.
Mm. Na. Mm. Mm.
Ba wani banki da lalacewarsa ta kai yanzu da account ɗinka da BVN ɗinka a ɗauki kuɗinka.
Mm.
Wannan gwamnati ta yi ma security akan wannan abun.
Ta magani wannan.
Sai dai kawai wanda muke kiransa hackers kenan, wannan yana ba su dama suna sanin information sosai a kanka.
Mm. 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 Ta hanyar amfani da BVN ɗin da.
Eh, ta hanyar wannan suna iya ganin details ɗinka da yawa wanda ka ga za su yi saving wataran za ka iya shigowa hannunsu.
Mm. Mm. Mm.
Idan ka ba da card details ɗinka kuma, ai za a kira ka a waya.
Mm.
Wani za a kira ka bankin ka ya samu matsala.
Mm. Mm.
Yau yau da safe akwai yaron da ya zo ya same ni, an kira shi a waya
Eh.
shekaran jiya ya zo ya karɓi ATM ɗinsa.
Mm. Na.
To bai je ba sai suka tambaye shi account number.
Mm.
Sunansa ya faɗa. Su suka faɗi ma kai sunansa ya faɗa, kana da account a kaza ya faɗa.
Eh.
Sai suka ce me account number ɗinka, sai bai faɗa ba.
Eh. Eh.
Sai yau suka ƙara kiransa.
Mm.
So bai kira ga sai ya zo ya same ni. An tambaye shi account number an waye.
Mm.
Na ce banki kai kaɗai ne customers ɗinsu?
A to ba a kira kowa sai kai.
Duk customers su sai na ce banki baya kiran mutum.
Mm.
Ba wani banki da zai tsaya kiranka.
Mm.
Matsalar ka ma ta kai ka baka solve ta ba ma ka kai ƙafar ka ballantana su tsaya suna kiranka.
Ka je kana ta fama.
Na ce duk wanda ya kira ka ka zage shi ko kuma kar yana fara ma surutan banza ka katse, ba zai ƙara kiranka ba. To kaga kai ne security na account ɗinka.
Mm. Mm.
Na kira ka na ce me account ɗinka, ka gaya mun.
Mm. Mm.
Akwai wasu lambobi jikin katinka.
Mm. Karanto su.
Karanto mun su, ina yi ina gyara ma.
Mm.
Ka karanto mun, juya baya akwai wani lambobi gaya mun.
Mm. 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 Su ma faɗi.
Ina sakawa. Akwai wasu code da za a turo maka sai ka turo mun yanzu daga shi an gama sai ka je.
Shi kenan. Mm. Mm.
Shikenan sun ciri kuɗinka. Kuma wannan details ɗin ka da kanka ka bayar kuma za su yi saving ɗinsu.
Subhanallah. Mm. Kai da kanka ka bayar. Mm. Mm.
Za su ajiye. Next time za su ƙara kiranka.
Nan gaba ma.
Akwai security sosai kafin a taɓa kuɗinka account.
Mm.
Idan suka zo za su ƙara wani payment ɗin, duk suna da komai.
Mm.
Amma wannan last code ɗin da za a turo ma shi ake kira one time password OTP, sai an ƙara turo sabo.
Eh. Mm.
Za su ƙara kiranka ka ƙara tura musu.
Mm.
To kaga kai ne security na account ɗinka.
Mm.
Da account number da BVN ba za a taɓa maka kuɗinka ba.
Mm.
Amma ta kai da har ka je ka ba da details ɗinka, to za a taɓa detail ɗinka.
Sai ka bi. Mm.
Sai dai kawai mu matasa gaskiya da iyayenmu wanda Allah ya sa suka gane, to su ganar da iyaye cewar duk wanda ya kira su a waya akan wani gyara na account ko wani tsari ba ruwansu da shi.
Mm. Mm.
Su katse, kar su damu da shi.
Na'am.
Kar su bashi details ɗin. Ko da dan ba zai ɗauka da BVN ɗin da BVN ɗin naka da account number bai iya ɗauka kuɗinka ba.
Na'am.
Ai dai ya samu wasu informations naka, ya rage hanya.
Ya ɗan rage hanya wataƙila nan gaba kuma zai samu raguwa.
To ya kamata mu kiyaye kawai form in dai ba na gwamnati ba ne.
Mm. Mm.
Kar ka saka BVN ɗinka, kar ka saka account number ɗinka don tunanin za a saka maka kuɗi.
Na'am.
Yauwa, kai ne security.
Gaskiya ne.
Akwai wanda suke ba wayo suke yi ba.
Mm.
Suna nan su mutane kuma su ƙara kiyaye wannan. Ran Juma'a da yamma suke fita bankuna.
Mm. Mm.
Sakamakon Asabar, Lahadi babu banki.
Subhanallah. Mm. Babu aiki. Mm.
In suka je ran Juma'a da yamma za su zo suna gaggawa, su rushing ɗinka a layi.
Mm. Eh.
In ka zo sai a sun ƙyale ka, je ka je ka.
Mm.
Irin kamar mutanen kirki. So before you know it za su zo su nuna, su zo su manipulating, su canza maka ATM.
Mm. Mm.
In suka canza ATM ɗin za su karɓi PIN ɗin naka, za su tafi.
Mm. Mm.
Za su je su siyayya da shi ko su je kan wani card ɗin. Kaga shi wannan ba OTP za a turo ba, zara kuɗi kawai za ka yi ta ji.
Wani inji. Kawai zara za ka yi. Tun da dama ga katin a hannu ga kuma pin ya sani.
Yauwa, ya ga kati a hannunsa kuma ya zo ya ga PIN a hannunka. Don haka ko bakin ATM ka je kar kai rushing.
Subhanallah. Mm.
In ba ka sani ba, ba wani za ka samu a cikin customer da ya zo ba.
Mm.
Akwai security. Duk abin da ya shafe ka ya shafi security.
Masu gadin nan da suke abun nan. Mm.
Ko kuɗi aka taɓa ma security za ka zo, shi ka ba katinka, shi ya cira, shi ya san komai.
Mm. Eh.
Don haka samu security.
Gaskiya ne. Mm.
Don wannan sai ka ga su direct suke karɓar katinka kenan.
Na'am. Kuma dama za ka ga, kuma za ka ga dama duk.
Su zo su yi ma dabaru da tsofaffi da irin in an yi duk ƙarshen salary irin masu 'yan fansho suna zuwa suna karɓar katinsu da yamma ran yauwa.
Mm. Mm. Gaskiya. Kuma dama za ka ga yawanci security suna sa uniform dama kuma.
Mostly ran Juma'a yauwa security suna nan suna sa uniform.
Mm.
In ka gansu kowane banki suna nan a jikin mashin.
Mm. Mm. Mm.
In ba ka gani ba, ba security ka haƙura da cire kuɗin. Ka canza wani wajen da yake da security saboda ka kare kanka da kuma wani ɗan uwanka.
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya ne. Kuma Bahaushe ya ce wai da mene ake cewa wai da zuwa a makare, da zuwa a makara gwara zuwa a makare.
Yauwa, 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 a makara a gar zuwa a makare. To shine gaskiya dole wannan ma ya kamata mu kula da shi.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Eh.
Wajen tsarin cirar kuɗi ma da naka da hannunka.
Mm. To Malam Saifullahi muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Yauwa, yauwa, amin, amin.
Malam Auwal, bara in dawo ɓangaren ka. Na ji Malam Saifullahi yana ta ƙoƙarin magana kare account, kare account. Wai me kare account ɗin nan ne? Kuma ya ake yin shi?
To haka ne.
Mm.
To shi account ɗin nan, tun da misali a wannan shiri da muke magana a kai, tun daga satuttukan da suka gabata zuwa wannan satin, mun yi magana kenan akan account guda biyu.
Mm. Mm. Mm.
Akwai account na Facebook, social media kenan, akwai kuma account na banki.
Akwai naka na Facebook can ko na social media ɗinka. Mm. Mm.
Kowanne yadda zaka kare shi abu ne wanda yake a hannunka ne.
Mm. Mm.
Babu wani wanda yake da hurumin kula ta kare maka account ɗinka har zuwa wani lokaci.
Mm.
Saboda mukulli ne, kai ka zo gida ne misali, kai ka sa masa mukulli.
Mm.
In ka ga dama ka tafi ka bar shi a buɗe, in ka ga dama ka ringa gaya mutane cewa mukullin na guri kaza nake ajiye shi, ya rage naka kurum.
Gaskiya.
To yanzu misali idan muka ɗauki shi kansa irin Facebook, kuskure na irin ba ma Facebook ba, duk wani social media ko muka magana na password, abin da yake mu'amala da password, kuskuren mutane na farko suna amfani da lambar wayarsa a matsayin password.
Mm. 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 Mm.
Ba kowa ba ne haka wanda yake iya wannan abubuwan.
Mm.
Akwai haka ma'ana masu madatsai na gaske wanda duk baya buƙatar ma waɗannan abubuwan.
Mm. Mm. Mm.
Amma mutumin da zai zo ya saka password ɗinsa lambar waya matsayin password, ya yi babban ganganci.
Mm. Mm.
Saboda duk wanda ya san ka ko ya san lambar waya ka, zai abin da zai fara gwada kenan.
Mm.
Saboda username ɗinka zai iya amfani da shi tunda yana kallon wannan muraran.
Mm.
Wani kuma yana iya amfani da date of birth ɗin shi a matsayin password.
Mm. Mm.
Wannan ganganci ne, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Har a password ɗin iya pin ɗin banki ma yana amfani da waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Shi ma
Kaga kenan wannan shi ma account ne, wancan ma account ne. Zai ɗauki misali an haife shi 1992, zai ce shi yana password ɗinsa ya ƙwaya huɗu ne kawai 1992.
Mm. Mm. Mm.
Wannan shiriri ta ce.
Shikenan.
Saboda duk wanda ya saka wata zai iya kwatanta wani abu mai kama da haka kuma ya buɗe.
Gaskiya ne.
Wani kuma za ka ga cewa hatta email ma sai ga mutum ya ɗauki lambar wayarsa ya saka, wanda ganganci ne.
Mm.
Sai ka ji ya ce ai na cire 080 ɗin.
Mm. Kawai ya zuba lambobin ƙarshen.
Eh, ya cire 080 ɗin, to kai kai ne 080 ɗin a nan gurin.
Mm. Subhanallah.
So idan haka ɗin ne ku shi karan kansa kana da buƙatar shi ma ka saka masa wasu mukullai wanda za su ba shi wahala.
Mm. Mm. Mm.
Ko da zai iya shiga, ba kowane haka ba ne misali zai iya zuwa. Kai ne yau zaka saka password, ka saka abin da ake kira combination,
Mm. Mm.
zaka saka alphabet ma'ana harfa, zaka saka lambobi, za kuma ka saka characters, misali irin su full stop, irin su comma, irin su hyphen, ga su iri daban-daban.
Mm. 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 Wani mm. Na'am.
Ka haɗa kai combination a matsayin password ɗinka da wasu lambobi.
Mm. Na'am.
Ina ganin abu ne mawuyaci wani wanda ya saka kurum a hanya ko maƙocinka ko abokinka ya saurin gane waɗannan abubuwan da ka haɗa su.
Ya iya gwada waƴannan abubuwa. Gaskiya ne.
Shi ko haka wanda yake zai iya, za ka iya saka mai lambar waya rugurguje ta cikin minti 2 ko da ka saka ɗin wanda ba ma sai ya san ka ba.
Mm. Mm.
Shi kuma idan kai mai wannan combination ɗin zai ba shi wahala, zai ɗauki kasa shekaru masu yawa kafin ya iya shiga.
Mm. Mm. Gaskiya.
To kaga tun a nan gurin ka kare account ɗinka.
Mm.
Abu na gaba da zaka iya yi, ka ringa caccanja wannan password ɗin akai akai.
Mm.
Misali, duk bayan wata ɗaya haka, wancan harafin na farko mai da shi ƙarshe, wancan ya dawo nan.
Mm. Mm.
Saboda abin da yake faruwa, zaka ta zuwa kana ta saka password guri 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 kaza kaza iri daban-daban.
Mm.
Akwai lokutan da aka ringa ba mutane shawara cewa ka ringa saka password ɗinka duka guda iri ɗaya
Mm. Mm.
saboda ka kamanta.
Mm.
Wannan a wasu lokutan shi ma hakan ganganci ne.
Na.
Akwai gurin da idan ka riga ka tsallama password ɗin, kuma an riga an ga password ɗin kenan.
Mm.
Kana tsallama shi, wani yana kallon ka, kifi na ganin ka mai zarko ma kenan.
Mm. Gaskiya.
To zai iya zuwa ce, to bari mu ga wannan bawan Allah ko shi ma mai amfani da password ɗaya ne.
Duk wasu abubuwan ka. Mm.
Zai gwada da ya buɗe shi.
Mm.
Password ɗin wayar ka kai ya zama shine password ɗin ATM ɗinka.
Gaskiya ne.
Password ɗin wayar ka kai ya zama shine password ɗin da kake shiga Facebook ɗinka.
Mm.
Saboda zaka iya gaya abokinka, kana ɗan wani aiki hannunka ya ɓaci haka, me key ɗin ne in buɗe, za a ɗan tura ma wani abu.
Mm. Mm.
Sai ga mai key kawai in iri ɗaya ne da Facebook ɗin da na wannan ɗin, at least ya samu wancan access wancan.
Duk sai ta shiga kawai. Mm.
Idan wayarka mai pin ce, ma'ana mai madannai huɗu, iri ɗaya ne da na ATM ɗinka, zai iya zuwa sace ATM ɗin ma baka sani ba.
Mm. Gaskiya ne.
To kaga sai dai kai ta jin ƙararrawa kurum rana Asabar da Lahadi.
Kai ta jin hankali ya tashi. Subhanallah. To Allah.
To da irin waɗannan abubuwan ya kamata ne su ringa kula.
Mm. Na'am. To.
To da waɗannan hanyoyi zaka iya kare kanka.
Kuma misali akwai 'yan dabaru. Ko da za ka sa date of birth ɗinka, let's say 1992, in ka ɗauko 2 ɗin ka kawo ta farko, ka ɗauki 1 ka kawo, sai ka ɗauki 99 ɗin ka kai su ƙarshe, sai ka ga zai wahala mutum ya iya gano ka yi wannan kwa.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Shi ake kira wannan encryption ko
Reshuffle ba?
Mm.
kai reshuffling ɗinsu.
Mm.
Tunda akwai wani cryptography da wani encryption da za ka yi.
Eh.
Duk wani abu da za ka yi manipulating, za ka iya manipulating numbers kai tsaye.
Eh. Ina. Yanda dai kada dai ka sa kai tsaye yanda kowa zai iya fahimta ya gane.
Za ka iya yin by reverse,
Eh.
Mm.
yauwa ka saka, to zai taimaka gaskiya.
So akwai wasu mutane da suke amfani da public wifi.
Mm.
Duk inda ka je ka ga wifi, za ka iya kama shi kurum.
Kawai ka ɗane. Mm.
Ai banza nake ci.
An bar shi a buɗe ba.
Saboda akwai wani fim da na fara kalla ban gama ba.
Mm.
Bari in sauri in yi downloading ɗinsa kafin wannan ya rufe.
Mm.
In ka haɗu da haka na gaskiya ko ba haka ba, misali tunda shi kansa hacking ɗin ilimi ne.
Mm. Mm. Mm.
Wani yana iya zuwa makaranta ma a jami'a ya koya, yi digiri a kai.
Mm. Na.
Wani kuma ya je yi certificate a wasu gurare, ethical hacking.
Mm. Na.
Za ka iya zuwa kurum kana kama wannan wifi ɗin nasa, in Allah so da zai ga duk wani abu da yake cikin wayarka ko kwamfuta ka.
Mm. Subhanallah.
Ya yi masa yawa minti 5 ya ga duk abin da kake ciki.
Ya kwashe duk abin da yake, ya ɗau abin da yake buƙata.
Ya baka 1 gig, ya ɗauki duk abubuwan da yake da buƙata.
Mm.
So mutane ya kamata su ringa kula, dan kaga wani public wifi ba irin na makaranta ba, tunda makaranta tana iya bayarwa da ɗalibanta.
Subhanallah. Mm. Mm. Mm.
So za ka iya kama wannan.
Ba tare da wani password da za a sa.
Yawwa. Amma akan hanya kana gani kai ka san cewa wani ne ya buɗe wayarsa ko na wani gida aka buɗe, ka ce ai kai ga ɗan son banza, bari in sauri in kama wannan.
Mm. Yake. Mm. Mhm.
To lallai baka yi ƙoƙarin kare account ɗinka ba.
Gaskiya.
Gara ka yi haƙuri, idan ma data ce baka da ita, ka samu zuwa wani lokaci ka ɗan tara 'yan kuɗaɗen ka sai ka siya.
Na'am. Na'am.
A maimakon a zo a maka wata ɓarna wadda za ka ga an ɗauki lokaci baka iya warwarewa ka warke daga cikin wannan ciwon da za a saka ka ciki ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Wannan shine.
To Malam Auwal, muna godiya. Malam Saifullahi, ban san ƙarin bayanin
Mm.
Wani abu.
da za ka yi mana ba wajen yadda mutum zai kare shi dai wannan account ɗin nashi, ko dai na kuɗi ko kuma na bayanan da kake amfani da su wajen social media.
Eh. Ko na bayani. Ko na bayani.
Mm.
Eh, duk wani abu da za a ce ai security shi ake kira da password kamar yadda muka faɗa.
Mm. Na'am. Na'am.
Da yawa za ka ga akwai wani abun in kana cikewa ma in ka zo wajen sa password za ka ga an baka wani suggestion wasu password.
Mm.
To in ka kalla za ka ga characters ɗin da aka haɗa su karan kansu ga irin misalin da suka baka.
Gaskiya. Ko misali irin na email ɗin da za ka buɗe, za ka ga an
Yauwa,
Mm.
kawo ma hoto a ce ka kwafi wani abu.
an kawo maka hoto a ce gashi, so duk irin wada ko wannan recaptcha da yake recaptcha duk wannan su ma suna yi ne don ingancin su gane lalle kai ɗin ne za ka shigo.
Mm. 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 Ga wannan na Google ma da suke na su gane mutum ne ko robot ne ko waye.
Yauwa, kai ne ko yauwa, to duk
Mm.
Mm.
wannan su ma kaga da yake sahihin business suke yi, suna son su ma su gane su waye za su zo su yi mu'amala da su wanda mutane na gari ba robot ba.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Tunda yanzu ana yin robot wanda zai zo ya sa password, amma akwai abin da yake ɗan adam shine kaɗai yake iya yi.
Mm. Mm. Yake iya tantance.
Yauwa, yake iya tantance, to da wannan suke ganewa.
Mm.
To iyakaci kawai abin da za mu yi kamar yadda Auwal ya faɗa, a social media platform ɗinmu ya kamata akwai gurin canza password.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
In baka sani ba ka samu wanda ka san cewar yana da ilimi a kai ka canza password ɗinka.
Na'am.
Domin nan gurin da kake ganin kamar social media ba wai abu ne da yake ordinary ba.
Mm. Mm.
Domin duk rayuwarka faɗa kake yi a gurin.
Na'am.
Akwai wani documentation na CIA da suka fitar, suka ce su yanzu alhamdulillah sun fi data kowa suna samu through social media.
Mm. Mm. Na'am.
Yauwa, to ba mu da lokaci dai, ana ta ɗaga mana hannu.
To Malam Saifullahi.
So sai dai wani lokacin a hankali dai dole yayi za mu dai a hankali in sha Allahu.
Gaskiya ne. To muna godiya da fatan Allah ya mayar da ku gida lafiya da kuma ya
Yauwa. Amin, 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 amin.
Amin, amin.
saka muku da alkhairi da wannan gudunmawa da kuka dinga yi ta ƙoƙarin wayar da jama'a ganin kada su faɗa wa'yannan mugayen ramuka
Amin, amin. Amin, amin.
Mm.
da kullum ake ta kakkafawa domin a cutar da mutane ta ɓangaren ɗan abin da suka mallaka. Ƙila sun ba wanda ya san irin wahalar da suka sha kafin su samu.
Mm.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mm.
Kawai ƙoƙarin da wasu suke kawai ya za a yi su ga sun cutar da mutum ta wannan ɓangaren.
Gaskiya, gaskiya ne.
Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi.
Wannan haka yake.
Amin, amin.
Masu kallon mu duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Dandalin Matasa, da fatan za ku kasance da mu a sati mai zuwa.
Amin, amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dandalin matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. A Afirka TV 3.